Wasu da ita jam'iyyar APC take na gwamnoni da 'yan majalisu da abu zai gurgunta, ko ma ya riga ya gurgunta jam'iyyar hamayya. Inda kuma ba ka da jam'iyyun hamayya masu tasiri, masu ƙarfi, abin da yake faruwa shi zai faru kuma yake faruwa shine cewa shugabanni za su miƙe ƙafa su yi abin da suka ga dama, ba wai lalle na kama karya kaɗai ba, a'a, duk wani ƙuduri, duk wani abin da suke so za a zartar. Yanzu ga abin da yake faruwa kenan a tarayya, duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, ko jama'ar ƙasa suna so ko ba sa so, zai sami majalisa ta amince mushi. Na Profesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero ta Kano. To idan dai har komawa ta tabbata, za a samu canji a yanayin siyasar Najeriya da kuma siyasar Kano. A siyasar Najeriya a yanzu, ita jam'iyya mai mulki ta APC zai zama ta samu ƙarin wani gwamna, wanda kusan za a ce kafin hakan yana tabbata, kafin a zaɓe na 2027, inda duk sauran gwamnonin masu taho, za a ga APC tana da aƙalla gwamnoni ba za su gaza 30 ba, ko ma a ce dukkansu masu koma jam'iyyar APC ɗin. Sannan kuma ga ta da rinjaye a majalisu, tana fiye da 2 bisa ukun da take nema. To a wajen gudanar da gwamnati, wannan zai ba shi shugaban ƙasa ya yi gudanar da abu da yadda duk yake da buƙata. Sannan kuma an zo zaɓe, wannan zai iya yiwuwa ya ba wa ita jam'iyyar tsari ko hannu a kan a sauran jam'iyyu, domin an san inda gwamnoni suke ƙoƙarin su murɗe zaɓe a jihohinsu. To idan aka yi haka, a ce ga gwamnoni sun tafi, ga 'yan majalisu sun tafi, na ɓangaren shari'a yana goyon bayan jam'iyya mai mulki, sannan ɓangaren hukumar zaɓe ma ana zargin ya tafi haka, don haka ga kuma ɓangaren wato jami'an tsaro da komai. To duk wannan kaga zai shafe wa ita jam'iyya ta APC hanyar in ce za ta sake samun zaɓe. To kuma idan aka zo nan siyasar Kano, ma canza sheƙa da gwamna zai canza yanayin siyasar Kano. Na farko zai ƙara ita jam'iyyar APC ɗin ƙarfi, tunda tana da gwamna yanzu da gwamnati a hannunta. To amma kuma in ba sa aka ci ba, muddin ba ɓangaren Kwankwaso ka dai suka shiga su ma da su ba, to in ba sa aka ci ba, wannan zai iya farfado da wannan siyasar da take Kano ta wato ta hamayya, wato nau'in da an yi a santsi da taɓo, a yanzu kuma aka zo aka yi Kwankwasiya da Gandujiya. To wa'annan irin tsarin da aka gani, ba sa aka ci ba, za a farfado da shi muddin dai wannan canza sheka ta tabbata, kuma shi ɓangaren Kwankwason bai tafi tare da shi aka tafi a canza shekar ba.
To duk da dai an saba ganin irin wannan sauya sheƙa na wasu masu madafin iko a irin waɗannan lokuta, sai dai na wannan karan ra'ayoyi ko kuma mutane sun kalli abubuwan ta fannoni da dama. Shin a fannin siyasa ya aka kalli ita komawar gwamnan? Shin ya yi abin da ya kamata daidai lokacin da mutane ke zargin cewa ba shi da damar gudanar da mulki a ra'ayin kansa?
Abin da sa wannan na Kano ya fi ɗaukan hankali, saboda Kano dai tana da siyasa mai zafi, sannan kuma abin da ake faruwa shine kikikaka da ake gani cewa da wuya jagoran Kwankwasiya ɗin zai tafi shi ma ta wannan, ko da zai canza guri, amma dai da wuya zai bi shi gwamnan su tafi. To wannan shi sa ake ganin. To amma gaskiya idan aka dubi irin abubuwan da suka faru siyasar, to ba za a yi mamaki ba a ga cewa wannan guguwar canjin ta taso. Da farko dai ita kanta jam'iyyar NNPP.
Tana fama da rigingimu, wato a ƙasa ma baki ɗaya. Yanzu akwai ɓangaren wacece haɗattacciyar jam'iyyar NNPP, mai littafi da alƙalami ko mai kayan daɗi. To wannan rigingimu kuma kotu sun zo, kowane ɓangare yana nuna, musamman mai kayan daɗi suna nuna cewa su ko shari'a ta baiwa wato hukuncin su suke da jam'iyya. To kin ga a wannan yanayi, ko da an zo zaɓen 2027, a ce in gwamnan bai tafi ba yana kan jam'iyyar a NNPP din, to idan har ya ci za a iya ƙwace zaɓen saboda wannan rigingimu a ciki. Sannan kuma ita kanta a nan Kano, to akwai ita kanta rigingimu cikin jam'iyyar NNPP din, duk da ana ta ƙoƙari a nuna cewa a zahiri babu wannan, to amma dai an ga alamun samun farraka a tsakanin shi jagoran tafiyar Kwankwaso kenan da kuma shi ɓangaren gwamna. Kuma sai aka rashin sa'a suka bari irin masu ziga masu shiga aka ringa huruta hutar a tun ana kiran "Abba tsaya da ƙafarka", ana kuma nuna cewa wannan tafiya cin amana ce idan ya tafi. To duk ta fara ɗaukan wannan salo har ta kai ga cewa wasu sun koma gefe sun yi maganganun cewa a tafi daga wannan ƙaramar hukuma, waccan ta yi, waccan ta yi. Kasan akwai alamun haɗin kai a tafiyar, ba wai kawai ra'ayin jama'a ne suka ba, har kuma ta kai ga batun ana ƙoƙarin koma a dakatar da shugaban jam'iyyar na jiha wanda yake nuna bai kamata a tafi ba. To duk wa'annan in kai nazari za su ga cewa akwai wannan rigingimu wanda ko a haka aka tsaya to zai ba da wahala ko ya kawo cikas wajen gudanar da gwamnati.
Ganin cewa APC ita ce babbar jam'iyyar hamayya musamman a matakin Kano, yanzu idan ya kasance babu wani gwamna da ke ci a ita wannan jam'iyya, ya matsayar hamayya ko kuma batu irin na siyasa a tsakanin jam'iyyu?
To gaskiya wannan wa wasu da ita jam'iyyar APC take na gwamnoni da 'yan majalisu da abu zai gurgunta ko ma ya riga ya gurgunta jam'iyyar hamayya. Inda kuma ba ka da jam'iyyun hamayya masu tasiri, masu ƙarfi, abin da yake faruwa shi zai faru kuma yake faruwa shine cewa shugabanni za su miƙe ƙafa su yi abin da suka ga dama, ba wai lalle na kama karya kaɗai ba, a'a, duk wani ƙuduri, duk wani abin da suke so za a zartar. Yanzu ga abin da yake faruwa kenan a tarayya, duk abin da shugaban ƙasa ya kawo, ko jama'ar ƙasa suna so ko ba sa so, zai samu majalisa ta amince mushi da wannan abin a tafi. To irin wannan shi ake gudu ya cewa idan babu hamayya abubuwan da za su faru kenan, za a samu mulkin gadara, mulkin kama karya, mulkin miƙe ƙafa. Shi sa ma a tsarin demokradiyya ake cewa ita hamayya ba fa gaba ba ake faɗa, akwai bambancin hamayya da gaba. Hamayya ita ake kira gishirin demokradiyya, domin 'yan hamayya ne za su jawa gwamnati linzami ba za ta wuce iyaka ba, domin 'yan hamayya ne za su ba wa 'yan ƙasa zaɓi. Idan gwamnati ta wani ƙuduri wanda ko jama'a suna so ko ba sa so, 'yan hamayya za su kawo wani zaɓi wanda zai ba wa mutane damar su canza abin da ba sa so, a ko shugabanni an ba sa son su, 'yan hamayya su ba da wani zaɓi a yi. To inda ba hamayyar, duk wa'annan ba za ka ji ba ya yi tasiri. Kuma daga ƙarshe in aka murƙushe hamayyar kuma ya ki ga 'yan ƙasa banda rashin zaɓi, wasu su wannan zai sa su ki fitowa su yi zaɓe ma, saboda za su ga ko sun yi ko ba su yi ba abin da ya zai kasance. Idan kuma tura ta kai bango, aka murƙushe 'yan hamayya kuma aka hana jama'a damar faɗin bakin su ko su zaɓi abin da suke so, to daga ƙarshe wannan shi yake buɗe ƙofar wato rigingimu da tashe-tashen hankali, kamar yadda muka gani a jamhuriya ta farko, kamar yadda muka gani a jamhuriya ta biyu.
Duk irin wannan rashin hamayya shi ya kawo haka. Kuma ka duba ƙasashe da yawa inda ke ganin ana zanga-zanga ta abu, duk rashin ba wa mutane dama ne su zaɓi abin da suke so.
A baya ka yi batun cewa rashin tabbatar da shi logon jam'iyyar da hukumar INEC ta yi, kasancewar logon jam'iyyar ya bambanta, ɗaya mai littafi, ɗaya mai kayan marmari. Me hakan yake nufi, ko kuma dama ana samun irin haka a fagen siyasa?
A gaskiya ba a samu. In ka ga irin wannan abin da yake nufi, an samu ɓaraka kenan, domin kowanne a ciki zai yana ikirarin shi yake da jam'iyya. Mai littafi da alkalami, wacce ita ce a nan Kano, suna kirarin su ne da jam'iyyar, har ma an yi zaɓe na cike gurbi, an yi zaɓe na ƙananan hukumomi, duk sun tsaye da 'yan takara, ba a ce musu open ba. Wannan zai iya zama ta shigo-shigo ne ba zurfi. A ma'ana gwamnati, tun da abin da ake cewa stake ɗin, wato abin da ake nema, ba wani ƙato ba ne, sai a shiru a bashi. Ita kuma jam'iyya misali mai mulki, inda take da shauƙin ta ga ta samu Kano, za ta iya yin, Hausa suna cewa mai tarko baya ɗaga kara. Ma'ana za su iya barin wannan a ta yi, har ma idan da jam'iyyar ba ta rabu ba, in sun ɗaga kawai ga shari'a can, su kuma mai kayan daɗi sun ce su ne kotu ta ba, to kawai wannan za a ɗauko kuma a amfani da shari'a a ƙwaci zaɓen cikin ruwan sanyi, domin za a ce babu wani halittaccen ɗan jam'iyya ɗin, kowanne yana nasa. Don haka wannan samun alamu na jam'iyya daban-daban, abin da ya nuna ya tabbatar akwai rigima a cikin jam'iyyar, kuma abu ne wanda yawa jam'iyyar tarnaƙi da dabaibayi, abu ne wanda za a ce kawai jira ake yi in ma jam'iyyar ta zo an samu lago ta fuskar shari'a, yadda duk abin da ta yi za a iya kwatar shi cikin sauƙi, ba kuma a bashi bayan a goyi da bayan shi ta fuskar shari'a, wanda ba wanda mutum zai yi sai dai a haƙura. A kamar shigen yadda misali ya faru irin rigingimu a Zamfara, aka zo Zamfara a APC ta ci gaba ɗaya, aka zo aka ƙwace tun daga kan gwamna har zuwa 'yan majalisu, duk aka ƙwace su aka bai wa jam'iyyar hamayya, kuma yanzu ita take mulki a gurin. Don haka wannan yana da hatsarin gaske da ita kanta jam'iyya.